Domin kuwa abin da suka gani ba kalar na ɗazu ba ne, domin yanzu wajen ya koma jajir kamar wuta, ga ƙuraje har sun mamaye duka ilahirin gabana, ga wani nama da ya turo ta gaban nawa, girman shi kamar dunƙulen hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a yanda jikin Hafsa ya koma, wallahi duk rashin imaninki sai kin mata hawaye idan kika ganta a wannan halin. Akan kishi, akan kishi, wasu dai matan sai sun shiga wuta akan kishi. Ba tare da jinkiri ba suka yi wa likitar da zai min CS bayanin halin da nake ciki. Sista Zara'u ta ɗauka Maman Abdul mama na ce, ta je ta same ta ta ce, "Yauwa mama, don Allah a yi gaggawar kiran mijinta ya saka hannu, za a shiga da ita tiyatar gaggawa yanzu, ba za ta iya haihuwa da kanta ba, saboda ciwon da ke gabanta ba zai bar ta haihuwa ba. Sannan a ɗauko kayan jariri ko kala biyu ne, a yi da gaggawa don Allah." Ban gane ciwo ba, wane kalar ciwo ne a gaban nata? Lafiya ƙalau muka baro gida da ita fa. To Hajiya, yanzu dai babu lokacin gardama, tana buƙatar taimakon gaggawa, ki kira wanda zai saka hannun kawai. Mu je in saka, domin kuwa mijinta ya yi tafiya, marainiya ce, mahaifinsu ya rasu, ni ce komi nasu. Mu je na saka, ni ce mahaifiyarta. To mu je wajen likitan mu ji idan za ki iya sakawa, amma dai so samu namiji gaskiya. To ya za a yi tunda babu namijin, sai haƙuri. Yanzu dai bari na leƙa na duba halin da take ciki tukun, saboda ni na san lafiya ƙalau na kawo ta. Babu lokaci mama, tana buƙatar taimakon gaggawa. Ki yi haƙuri, idan aka fito da ita sai ki duba halin da take ciki. To shi kenan, mu je. Babu yanda za a yi, dole Maman Abdul ita ta saka hannu aka shiga da ni CS. Shi kanshi likitan da ya ga halin da nake ciki, wallahi sai da ya hawaye. A nan yake cewa mai taimaka mashi, gaskiya wannan ba ciwon asibiti ba ne, saboda ban taɓa ganin makamancin ciwon nan ba. An yi nasarar cire yara biyu duka maza sak mahaifinsu, domin kuwa babu wanda ya biyo ni a cikinsu. Maman Abdul ganin komawa gida zai mata wahala, ya sa ta tsaya bakin asibitin, ta siya kaya kala biyu da zani ɗaya. Lokacin da ta dawo ba a kammala mini aikin ba, don haka ta ba nas kayan ta ce idan an fito da ni a sanar da ita tana nan waje za ta zauna. Waya ta ɗauka ta kira Yusuf. Ringin ɗaya ya ɗauka, ko gaisawa ba su yi ba ta ce, "Ka tura mini 150,000 kuɗin asibitin matarka, ga ta nan an shiga da ita tiyata yanzu." Wai wacce mata kike magana? Ban gane wacce mata ba. Amaryarka wacce kai shekara ɗaya kenan fa Hafsat. Kin ga ni ban san wata mata ba bayan ke. Idan wasa kike ki daina, bana so. Wai wane irin wasa? Ina jiran ka. Ka saka mini 150,000 a akawun ɗina yanzu. Bata jira jin ta bakin shi ba ta datse wayar. Alert ta gani na kuɗin, dama ta san zai tura, domin kuwa a halin yanzu sai yanda ta yi da Yusuf, duk abin da ta ce shi ake yi, har Inna sai abin da Rashida ta ce shi suke yi. Sai da aka kammala mana komi kafin aka fito da mu ɗakin hutu, nan aka ba Maman Abdul izinin ta je ta duba mu, amma ta yi a hankali saboda allurar ba ta gama sakina ba, ba a buƙatar hayaniya. Da wani kalar sauri ta shiga ɗakin, domin ba ta bari sun faɗa mata menene na haifa ba. Ita dai fatanta Allah ya sa ba namiji ba ne. Sai dai turus ta yi, hango yara har biyu a jere kusa da ni sun sha kayan da ta siyo, an ɗora su a kan zani ɗaya. Rufe ƙofar ta yi ta ƙarasa bakin gadon. Kwanciyar da na yi an buɗe mini ƙafafuwana ne, sai aka saka mini fanka ta wajen saboda na samu sauƙin azabar da gabana yake mini, domin kuwa ko kafin allurar ta kama ni, likitan ya ce kukan da nake akan ciwon da nake ji a gabana ne, kwata-kwata bana jin ciwon naƙudan da nake ji a farko, don haka suka nema mini sauƙi. Ganin fanka na kaɗa wajen ya sa ta leƙa ta ga me yasa aka kunna fankar. Ita a karan kanta sai da ta tsorata da mummunan aikin da ta yi mini, domin zuwa lokacin tsokar wajen ce ke zazzagowa da kanta kamar ana yanko ta, ga tsutsotsi da suke ta yawo ba kyan gani. Basarwa ta yi ta koma kan yaran ɗaya bayan ɗaya ta buɗe musu wando, ta ga duka maza Allah ya bani, kuma har biyu. Ai wallahi baki isa ba, baki isa ki auri mijina ba kuma ki zo ki haifa mishi 'ya'ya maza har guda biyu ba, baki isa ba. Daidai lokacin da na fara dawowa hayyacina, a daidai lokacin Maman Abdul ta ɗaga yaro ɗaya a cikin yarana ta shaƙe shi. Ina kallon ta cike da firgici da magagin da ban gama dawowa daidai ba. Na ce, "Maman Abdul, za ki kashe shi, kada ki kashe mini yaro, ina son shi."
Kar ki kashe shi. Ina kallon yadda yaron yake wutsul-wutsul da ƙafa na azaba, amma wallahi bata ƙyale shi ba sai da ta ga baya numfashi. Daga lokacin na ƙara sumewa, domin abun kamar a mafarki gaske haka nake jin shi. Komawa ta yi ta lallaɓa ta ajiye gawar, ta ɗauko ɗayan yaron ta ce, "Kai ba zan kashe ka ba, zan bar ka ka rayu, na haɗa ka da 'yan daba ka zama riƙaƙƙen ɗan iska, ɗan shaye-shaye, wannan shi ne sakamakon abin da uwarku ta yi na auren mijina. Sai da na yi mata kashedin kada ta kuskura ta keɓe da mijina ba ta ji ba, to ta siya wa kanta wahala ita da kai, don daga kanka ba za ta ƙara haihuwar ba har abada." Kallo na ta yi ta ga ba na numfashi, ta fita da gudu, hada kuka tana kiran nurse, "Zo ki ga yaran nan, na ga kamar ɗaya baya motsi." Tare suka dawo ta yi duk awon da ya kamata ta yi, ta tabbatar da Allah ya mishi rasuwa, don haka ta ce bari a bata gawar ta tafi da ita, in ya so a samo wasu ko mutum biyu ne su yi jinyata gaskiya. Ki yi haƙuri likita, ita kaɗai na haifa bana da wasu 'yan uwa a kusa, ba daga ƙasar nan aka auro ni ba, don Allah ki taimaka ki yi min jinyarta, ni kuma na fita na nema mana abin da za mu ci da biyan kuɗin magani, tunda na samu na biya na aikin. To gaskiya mama dan dai kin ce don Allah, shi ne zan yi, kuma yarinyar ta bani tausayi sosai. Sannan don Allah mama menene musabbabin wannan ciwon na gabanta? I to wallahi ban san ta da wani ciwo ba, lafiya ƙalau muka fito gida, amma dai tana da kishiya wacce ba ta son su zauna lafiya, kuma ta yi iƙirarin sai ta kashe ta matuƙar ta ganta da ciki. To fa, to gaskiya mama abin da ya kamata ku dage da addu'a sosai, sannan inda hali ma akwai wani mai ba da maganin gargajiya a bakin asibiti yake zama, ku je ko Allah zai sa a dace, don gaskiya wannan ciwon ba na asibiti ba ne. Allah ya ba ta lafiya. Bari in je in ɗauko kwali a haɗa miki gawar. Nurse ɗin kasancewar jaririn da bai numfashi Maman Abdul ta nuna mata, wajen shi ta nufa kawai ba tare da ta duba ni ta ga halin da nake ciki ba, don haka tana duba yaron suka fita. Haka Maman Abdul ta bar ni a halin suman nan, ba tare da ta kira wani ba ballantana a kawo mini agajin gaggawa. Gawar yaron aka kawo mata, ta ce to za ta je ta dawo a ɗan riƙa duba ni. Nurse ɗin tana da tausayi sosai, don haka ta yi niyyar taimaka mini, musamman da ta ga wannan ciwo da yake gabana. Ɗakin nurse ɗin ta shigo, domin ta duba ko na farka, tunda ya kamata a ce allurar ta fara sakina zuwa lokacin. Halin da ta tarar da ni ya sa ta fita da gudu domin kiran babban likita, domin kuwa ta taras da na farfaɗo amma ina wata irin jijjiga, kamar mai ciwon jijjiga. Tare suka taho da kayan aiki suka duƙufa a kaina, har sai da suka samu daidaituwar numfashina tukun. Likitan ya juyo ya tambayi nurse ɗin menene ya firgita ni haka, wanda ya saka ni shiga wannan mummunan halin, kuma a binciken da na yi ya nuna mini wani abu ne ya firgita ta sosai, wanda ya so saka ta halin ɗimuwa da jijjiga. Don Allah ku riƙa kulawa da ita, kada kuma wata matsalar ta zo ta faru. Kun ga CS ne jikinta ba a buƙatar motsi mai ƙarfi sosai. Ina ita mai jinyar tata? A turo mini ita akwai bayanan da zan yi mata akan yadda za a riƙa kulawa da wannan ciwon da ke jikinta da kuma wajen ɗinkin, saboda a samu ya warke da wuri, sai a ji da ɗayan ciwon da ke gaban nata. Allah ya sawwaƙe. Daga haka ya sa kai ya fita. To dakta insha Allah za a turo ta, ta ɗan je ta dawo ne, kasancewar su biyu kaɗai suka zo. Fita suka yi su duka aka bar ni daga ni sai ɗayan jaririna. Ɓangaren Maman Abdul kuwa, da ta bar asibitin gida ta wuce kai tsaye. Wanka ta yi ta sheƙa kwalliyarta ta zauna tsakar gidan tana zaman kallon kowa ɗaya bayan ɗaya. Lokaci-lokaci takan fashe da dariya, kuma kaf cikin gidan babu wanda ya tambaye ta dalilin dariyar, ko kuma ina Hafsa take, duk da kuwa an san halin da ta fita da ita. Tun da Maman Abdul ta bar ni asibitin ba ta ƙara zuwa inda nake ba, har na shafe sati 2 a ciki. Wato Anty Zainab kamar yadda nake kiranta babu abin da zan ce mata sai dai Allah ya biya ta da aljanna, domin kuwa wallahi ita ta yi mini komi, hatta kuɗin asibitin ita ta biya mini, dan an zo za a kore ni ganin halin da nake ciki ta ce a bar ni za ta taimaka mini, idan na kammala warwarewa sai na ba ta adires ɗina mu je gidanmu, mu ga ko lafiya maman nawa ba ta dawo ba, domin kuwa ta yi ta yi na ba da lambar wayar ɗaya daga cikin dangina na kasa tunawa, da na fara karantawa sai in ji lambar sun shige mani. Haka muka yi ta gwadawa sai dai Da an ɗauka sai mu ji ba su ba ne, hakan ya sa muka haƙura. Haka na yi ta fama da jinya da shayar da jaririna har Allah ya sa na samu sauƙi aka sallame ni. Anty Zainab ta ce, to yanzu dai Hafsa kin ga an sallame ki, sai ki bani lambar wayar mahaifiyarki a kira ta ko za a same ta, ta zo ku tafi, ki ƙara tunawa ko za ki tuna ta, tunda kin ga dole muna buƙatar ta, sannan ita ma ba mu san dalilin ta na ƙin dawowa ba, fatanmu dai Allah ya sa lafiya. Ko kuma na kira mai adaidaita mu tafi gidan naku, don ina buƙatar ganin iyayenki da mijin naki shi kanshi da za su bar ki a wannan yanayin su tafi. Anty don Allah idan babu damuwa mu je gidanku, wallahi ba na ƙaunar komawa gidan nan. Sai na fashe da kuka. Lallashina ta fara yi tana ba ni haƙuri, sai da na yi shiru tukun ta ƙyale ni. Ba ta kuma yi mini magana ba, sai dai ta fita ta bar ni. Sai da ta kammala haɗa kayanta ta taho ta ɗauki jaririn da na saka wa suna Mahmud, domin kuwa tun da na farfaɗo na dawo hayyacina na yi mishi huɗuba. Tashi mu je, ni dama ina zargin da wani abu a tare da ke, amma ki sani, ba zan tambaye ki ba har sai kin ji da kanki kin yarda za ki faɗa mini labarinki. Fitowa muka yi tana gaba ina biye da ita, tana yi wa sauran abokan aikinta sallama. Motarta muka nufa mai kyau 'yar madaidaiciya, daidai hawan mace. Sai da ta saka komi a ciki tukun nima ta buɗe mini na shiga, ba tare da ƙyamar komi ba. Gidanta ta kai ni, ɗan madaidaici mai kyau shi ma. Ita ta buɗe gate ɗin ta shiga da motar, ta dawo ta buɗe ta ɗauki Mahmud da kayan ta yi ciki ta ce na biyo ta. Falo ne mai kyau, jama'a ba hayaniya ba komai, ya sha gyara sai ƙamshi yake. Ba ta ƙyamace ni ba saboda halin da nake ciki, domin kuwa idan na saka pad cikakken awa 2 ba ta yi jikina, tsabar tsutsa da ruwan.